A ni dai ba zan yi ba wannan abin ba, kuma ba zan yi wa wanda yake ji daga waje na umarni ya yi ba. Amma ban iyakance ikon Allah ko abin da Allah zai iya yi ko abin da mu'jiza. Kuma ka san shi ka'idan wato asali ita ce idan mutum ya gaskata niyyansa ya yi imani da abu, zai iya samun waraka a cikin wannan abin. Kamar yadda nake cewa matsalan waraka daban, matsalan ko kariya cikin wannan abin, matsalan kariya ko waraka daban, matsalan halacci ko tabbaci a shari'ance daban. Gashi akan kansa ba najasa ba ne. Saboda haka don mutum ya sa gashi a ruwa ya sha, ya rage nashi. Ni dai ba zan sa gashi a ruwa in sha a matsayin maganin waba ba, ba zan yi ba. Akwai addu'o'i da na sani a sunna da kuma addu'o'i da na sani daga wajen magabata da shekunanmu, zan amfani da su. Wanda ya ga zai yayi, bai wani abu wanda ya saba wa shari'a ba. Saboda haka ba ni da fatawa kai tsaye akan abin da ya yi. Ina fata an fahimce ni. Da a ce misali an ce a zuba bawali a ruwa a sha misali, ko a kaki a ruwa a sha, ko wani abu dai wanda yake ya haɗu da wani abu na najasa, to sai in faɗi hukuncin shi a shari'ance. Cewa an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki yayi umarni da wannan, ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki gaskiya ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki in aka gan shi yana da dawabit, wata yana da hukunce-hukunce da yake tabbatar da abin nan da ya faɗa maka zahirin maganan yake nufi ko wani ma'ana ne ba zahirin maganan ba, wata maganan zahirinsa ne ko tawilinsa ne. Wannan malamai ne suka sani. Da yawa daga na taɓa faɗi a nan cewa da yawa ana zuwa a ce mana mata sai zo su ce wai sun ga manzon Allah ya ɗaura mana aure da su. Shehin mu wata ta taɓa zuwan masa ta ce wai wani kai ya ce wai manzan Allah ya ga manzan Allah mafarki ya ce ya ba sa ‘yarsa. Shi shehin namu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya ba wannan mutumin wai ‘yarsa ya aura. Sai ce to ai ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ni ma ina tare da shi, in zai ce in ba da ‘yata a aure ni zai faɗa ma ba kai zai aiko mun ba. Na farko kenan. Na biyu kuma Sheikh Tahir Bauchi kuma an taba shi ma irin wannan, wata ta zo ta ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya daura mata aure da shi, ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe ɗaya daga cikin aure na ne, ai iyalin guda huɗu ne, saboda haka idan har za a daura mun aure da wata, ai sai dai in wata ta fita ko kuma in ta fita ma sai ta gama idda sannan a daura aure da wata. Saboda haka duka dai irin waɗannan abubuwan ba abubuwa ne wanda duk in sun faru sai an ɗaura su a ma'auni na shari'a, a ga yaya dacewansu da ma'auni na shari'a. Ma'auni na shari'a mafi girma ba a ce mutum abin da ya imani da shi wanda yake bai warware addini bai komai ba, ya fi kama da kawai itikadi da sauransu, a bar mutane a kan itikadin su. Mu dai ba itikadin mu ba kenan, mu ba za mu yi haka ba, ba haka fahimtar mu da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Wanda kuma ya fahimci haka babu matsala a ciki, saboda ba abu ne wanda ya shafi usul na addini ba. To amma abin da nake so mu gane mafi muhimmanci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lamurran duniya yana mayar da mutane zuwa masana wannan lamarin ne. Idza amartukum bi shay'in min amri dinikum fa'atu minhu ma istata'tum wa ma amartukum bihi min sha'ni dunyakum fa antum a'lam, fa antum a'lam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mayar da mutane zuwa masanan kowane fanni ne a cikin lamarin da ya shafi wannan fannin. Saboda haka lamarin annoba akwai likitoci wanda wannan shine fannin su, sai a koma zuwa wurinsu. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan kuma bai hana addu'a da sauran hanyoyi na wiƙaya ba. Galiban addu'a, galiban da addu'a da shan rubutu da wani nau'in duk dai galiban waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke zuwa idan hanya na ilaj ya yi ma mutum wahala. Baka da lafiya, kana ciwon kai, baka da kuɗin maganin ciwon kai.
Sai kai addu'a ka warke. Amma Allah ya baka maganin ciwon kai, kana da kuɗin da zaka je ka saya, to ka saya kai addu'a, shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka aje kuɗin ka aljihu ka ce bari in addu'a, wannan harki as-sunanil kauniyya ne. Kwanan nan ban sa ina bane mun yi wannan karatun cewa in ka lura da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Rasulullahi an rasa abinci, an nema an rasa, sai ya sa hannunsa mai albarka cikin wani abinci kaɗan sai kowa ya ci ko su nawa ne. Bayan an nema an rasa, an nemi ruwan da za a yi alola a sha an rasa, an yi kwanaki ana nema an rasa, sai ya sa yatsunsa sai ya rika fitar da ruwa. Ba haka nan ana zaune lafiya an tashi za a alola sai ya ce ku zo ga ruwa ba, a'a, sai an nema an rasa. Watan wasa'il na ɗan adam duk sun gaza, sai a koma zuwa ga mu'jiza. Wani lokaci ma za a yi kwanaki ana nema ba a samu ba. An yi duk hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan adam. Jabir ibn Abdullahi, wani mutum yana bin sa bashi ko na dabino, ya zo ba Yahude, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a roƙe shi ya rage. Manzan Allah ya kira ba Yahudan sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya zo ya ce ka rage mashi, ya ce ba zai rage ba. Duk yadda za a yi aka roƙe shi ya rage yake. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a je a kai shi wajen ɗan dabinon da Jabir ke da shi. Ya je ya shiga cikin dabino ya ce to a auna wa ba Yahudan. Aka dinga aunawa ana cika buhu, sai da aka cika adadin buhun da Bayahudan yake bi, dabino bai kora ko kaɗan ba. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya wannan tun farko, amma ya fara bi ta hanyoyin da Allah ya aje na abin da ake ce ma as-sunanul kauniyya, watan ka'idoji na rayuwa na zamantakewa. To kullum kar ai wasa da ka'idojin rayuwa na zamantakewa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Da ba dan haka ba, da ba za ma a fita jihadi ba, da ba za a fita noma, ai sana'a, a shuka, a haka, ai kaza, da kawai ana zaune za a ce rumbun kowa ya cika sai ya cika. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ya mika hannu ma zai ɗauko abinci daga aljanna ya kawo ma mutane a ci, sai an yi haka kowa da kowa zai zauna a gida ya ta ci kuma ba a kare ba. Sunnar Allah da tsarin Allah da ya tsara rayuwa kuma za ta sami halal. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a bari mutum ya noma ya ci, wanda bai samu ba ya saya ya ci, wanda bai da shi ya haƙuri har Allah ya bashi haka. Saboda shine tsarin Allah. Don haka akan rashin lafiya tsarin Allah ne a ɗauki wiƙaya a kare kai, shine hadisin la yuradu mumridun ala musahin da muka faɗa a ɗazu. Tsarin Allah ne a ɗauki mataki a kare kai. Kada ka ce aini ba a kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Saboda ka je ka to da baka ce kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, ka je ka kwanta a hanyar jirgin ƙasa ba? Jirgin ƙasa da abin da za ta iya maka ne in Allah bai rubuta ba? Ai ba abin da za ta yi, amma in kaga ka kwanta ta wuce, to dama Allah ya rubuta maka mutuwan ne. Ina fatan mun fahimta. Ba muna nufin ba zai yuyu saɓanin haka ba, zai yuyu, amma a yanda Allah ya saba da sunanul kauni, Allah kuma ya zo da wani abu daban, shine ake ce ma harqu nawamisil kauni, mu'jizat, harqul ada. Wannan yana cikin ikon Allah, domin ba abin da ya wuce ikon Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Sallu ala nabiyil karim.